Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. An sa kyautar kuɗi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi idan har ya yarda ya zo aka zauna muƙabala tsakanin shi da su malaman ƙungiyar Izala Jos akan abubuwan da yake tuhumar su da shi na jahilci da ƙauyanci da kuma rashin ilimi da duk yake tuhumar su da shi. Idan ya yarda aka zo aka zauna, za a ba shi kuɗi guri na gurar muri ₦500,000 ne ko nawa ne dai za a ba shi ya zuba kuɗin mai, ya zuba mai a motarsa na wanda man da ya ƙona ya zo wajen muƙabala da kuma wanda zai ƙona ya koma gida da sauran bayanai. Duk za ku ji daga bakin babban malamin Izala a game da wannan kuɗi da aka sa. Sannan kuma za a ji ƙarin bayanai duk daga bakin babban malamin Izala a yanzu. A yi sauraro lafiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tsokaci da muke akan matsalolin da Malam Idris da almajiransa suke ta ci gaba da yaɗa shubuhohi a tsakanin al'umma akan matsalolin da mun riga mun wuce su tsawon lokaci. Amma tun da ba su daina ba, mu ma ba za mu daina fito da bayani na gaskiya ba. Abu mafi haɗari da suke yi shine ƙoƙarin rushe addini. Abin da ya tabbata a addini da hujjoji ingantattu suke ƙoƙarin rushe shi. A don yi tsokaci akan sallama ɗaya da kuma wato jinginuwa zuwa ga wata mazhaba daga cikin mazhabobin musulunci. Amma gabanin ci gaba da tsokacin, akwai wani bawan Allah cikin 'yan uwa mazauni Abuja, Alhaji Sani Abdullahi Garkuwa Doguwa, ya gaya mun cewa ya yi alkawari Malam Idris Abdulaziz ya amsa wannan gayyata ta mukabala da Malam Talha ya yi, zai ba da 500,000 ya sa mai a mota zuwa da inda za a yi mukabala. Shi dai yana roƙo Malam Idris Abdulaziz don Allah ya amsa mukabalan nan, ba wai don baya da kuɗin sa mai ɗin ba, amma dai zai ɗan ƙarfafa gwiwansa. 500,000, shi ma Malam Idris mai iya bayarwa ne, mun san yana da kuɗi, amma dai za a ba shi don a ƙarfafa wannan mukabalar, ya samu ya sa mai ya so. Sannan bayan wannan ya ce Malam Idris ya zaɓi dukkan hall ɗin da yake so a faɗin Najeriya, shi zai biya kuɗin hall ɗin, a je a tattauna a wannan muƙabala. Don Allah Malam Idris, muna roƙo don Allah ka amsa, ka amsa da shugaban malamai namu na jihar Lagos, ku zo ku tattauna kan waɗannan matsaloli. In dai ba tsoro ba, don Allah amsa. Ai abu ne da ya shafi addini, a zo a ƙari juna, a tattauna, ta yi Allah ya amfanar da al'umma, a fita daga cikin duhun da ake cikinsa tsawon lokaci. In ana cikin duhu kamar yadda kuke nuna, ya kamata a zo a fayyace. Da fatan Allah ya sa ya amsa wannan muƙabala, a zo a zauna a yi ta. Suna soke sallama ɗaya, suna nuna babu ita. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Sallama ɗaya ingantacciya ce, hadisai ingantattu sun zo, akwai waɗanda ba ingantattu ba ma duka sun zo suna tabbatar da sallama ɗaya. To ingantattun sun wadatar da mu akan waɗanda ba ingantattun ba. Kuma sallama ɗaya ne ya tabbata aikin sahabbai, ya tabbata bisa ijma'i. Duk kuma insha Allah za a ji takaitaccen tsokaci nake, ba na son yi dogo wanda za a gaji wurin sauraro ko kallo, don ba kowa ke da datan da zai tsaya ya kalli har ƙarshe ba. Amma dai shi yasa nake ƙoƙarin taƙaice abubuwan da ɗauke su duk inda na buɗa na ɗauko ko sai in cire shi in karanta dan a ji gurin. Kuma ina ƙoƙarin ɗan ba da lambobi ne na hadisan don wanda ya tashi komawa ya masa sauƙi gurin dubawa. Allah ya samu wani lafiya. A sallama ɗaya, kamar yadda na ce, tabbatacciya ce. Abu Dawud Ya kawo hadisi. Imam Tirmidhi shi ma ya kawo hadisi. Ibn Majah shi ma ya kawo. Imamu Ahmad shi ma ya kawo wannan hadisin da zan karanta. Imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi shine asahhu shay'in fi hadha al-bab wa ahsanuhu. Ka duba cikin Aridatul Ahwazi bi sharhi Tirmidhi yayi bayani, bi sharhi Sahih Tirmidhi yayi dogon bayani akan wannan. Haka ka duba cikin Khulasatul Ahkam, ka duba cikin Nata'ijul Afkar ka ga magana Ibn Hajar, ka duba cikin Nailul Autar ka ga magana Imam Shaukani. Wannan hadithin Ali bin Abi Talib ne, suka yi dogon sharhi da maganganu a kansa na tabbatar da sallama ɗaya. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce miftahu salati at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Mabudin sallah tsarki, abin da ke haramta ayyukan wajen sallah kabbarar harma, abin da yake halattawa kuma sallama. Annabi bai ce at-taslimata ne ba, sai ce at-taslimu, sallama guda kenan. Suka ce wannan hadisi ne karar da yake tabbatar da Annabi sallallahu ya ɗora al'ummarsa da su yi sallama ɗaya a sallah, kamar yadda ya ɗora su su yi sallama biyu ɗin duka, kuma ya yi su shi ma alaihi salatu wassalam. Shi yasa cikin Tafsirul Qurtubi a juz'i na 1 shafi 363 yake cewa, ya ce lokacin da ya zamanto shiga sallah da kabbaran harma guda ɗaya ita ce abin da malamai suka yi jima'i, sai ce to fa kadhalika al-khuruj minha bi taslimatin wahidatin. To haka nan fita sallah ita ma ana yin ta ne da sallama guda. Masu cewa ba a sallama guda, don Allah ga wata tambaya kafin ci gaba da sardin wasu hadisan da wasu adilla din. Yau idan mutum yana cikin sallah, ya gama rakawo'insa, ya zauna, ya yi tahiya, ya zo sallama, ya ce assalamu alaikum, bai ƙara sawa rahmatullahi ba, sai alulansa ta kare, sallarsa ta lalace ko kuma ta yi? Amma ya ce assalamu alaikum. Baya ga wannan, ina jiran amsa. Sannan akwai hadithin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, hadisin da Imam Ahmad ya fitar da shi rakami 1567. Haka nan At-Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar shi ma ya kawo, Ibn Khuzaima shi ma ya fitar da hadisin, An-Nasa'i shi ma ya kawo shi rakami 1317, Ibn Khuzaima rakami 726. Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusallimu fi akhir as-salati taslimatan wahidatan, assalamu alaikum. Manzo Allah yana yin sallama ɗaya, assalamu alaikum. Ba wannan hadisin ba ne kawai, akwai hadisin Abi Umama ibn Sahal ibn Hunayf, wanda sahabi ne, Allah ya kara masa yadda, yace as-sunnatu fi salati ala al-janaizi, yana bayani ne akan sallan gawa. Yace mutum sunna game da sallan gawa, mutum yayi kabbara, sannan ya karanta Ummul Qur'an, sannan ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya keɓance mamaci da addu'a, sannan da ƙarshe ce thumma yusallimu fi nafsihi an yaminihi, sannan ya yi sallama a cikin ransa, wato ya kalli hannun dama, assalamu alaikum. Wannan hadisin Nasa'i ya kawo shi rakami 1990. Haka na Abdurrazzaq as-San'ani a cikin Musannaf ɗin shi rakami 6428. Ibn Abi Shayba shi ma ya kawo a cikin Musannaf ɗin shi, kuma ya ce wa ruwatuhu thiqatun, marawaitan hadisin amintattu ne. Baya ga wannan, har yanzu akwai hadisin da Imamu Ahmad ya kawo shi a rakami 5438, kuma ya ce wa ruwatuhu thiqatun. Hadisin Ibn Umar ne radiyallahu anhu, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafsilu bayna al-watri wa shaf'i bi taslimatin wa yusmi'unaha. Annabi yana raba tsakanin wutarinsa da shafa'i da sallama guda, kuma yana jiyar da mu ita. Akwai hadisin Sahal ibn Sa'ad sa'idi Shi ma ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallama ɗaya. Sannan ga hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisin Hisham an Qatada, da yake da Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi witiri da raka'a guda tara, da ya raka'a takwas sai ya zauna, sai da ya yi tahiya sai ya miƙe ya ƙaro raka'a guda. Sai ta ce thumma yusallimu taslimatan yusmi'una, sannan Annabi ya yi sallama yana jiyar da mu wannan sallama ɗin. Wannan hadisi Imam Ahmad da Nasa'i duka sun rawaito shi. A cikin Irwa'ul Ghalil, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce amma hadisin Zuhairu ibn Muhammad wanda Alhafiz ya ishara zuwa gare shi, ya ce shi ne hadisin da ya rawaito shi daga Hisham, daga Urwa, daga babansa, daga Aisha. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسلم في الصلاة تسليمة واحدة تلقاء وجهه يميل إلى الشق الأيمن شيئا. Annabi sallallahu yana yin sallama guda a sallansa, ya juyar da fiskansa ta ɓangaren dama kaɗan, shi assalamu alaikum. Wannan hadithi Imamu Tirmidhi ya kawo, Hakim ya kawo shi cikin Mustadrak ɗin shi, bayan ya kawo shi ce sahihun ala sharɗi shaykhaini. Sannan kuma Zahabi da Ibn al-Mulaqqin duk sun yi muwafaka da Hakim akan ingancin wannan hadithi din. Baya ga waɗannan hadisai da ma wasu, don takaitawa, akwai aikin sahabbai wanda su ma radiyallahu anhum ya inganta sun takaita da sallama guda. Kuma abin da ya shafi sallama ba abu ba ne da zaka zaci cewa sahabi zai a fahimtarsa, a'a, irin wannan abu ne wanda yake zuwa tauƙifi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun gani ne daga Annabi ya haka, sannan su ma suka yi. Akwai athar da aka samo daga Ammar ibn Abi Ammarin da ya ce kana masjidul muhajirin yusallimuna taslimatan wahida wa kana masjidul ansar yusallimuna taslimatayn. Yace masallacin muhajirai suna yin sallama guda, masallacin lansarawa kuma suna yin sallama biyu. In ka duba sharhin Sahihul Bukhari na Ibn Battal, juz'i na 2, shafi 456. Sannan Ibn Munzir shi ma ya kawo wannan asar din a cikin Al-Awsat din shi, juz'i na 3, shafi 297. Sannan har yanzu idan ka duba a cikin Musannaf na Ibn Abi Shaiba, juz'i na 1, shafi 301, da kuma Musannaf na Abdurrazzaq, ya ce sun kawo shi bi isnadin sahihin. Abdurrazzaq ya kawo rakami 3142, hadisin wato athar na Ibn Umar. Wato an tambaye Nafi' kaifa kana Ibn Umar radiyallahu anhu yusallimu idza kana imamakum? Yaya dan Umar yake yin sallama in ya nemi ku limanci? Qala an yaminihi wahida, assalamu alaikum. Yace sai ya juya ta hannun dama haka nan, assalamu alaikum, sallama guda. Sannan Anas, in ka duba shi ma Ibnu Abi Shaiba ya kawo shi daidai kasan wancan hadisi na athar na Ibnu Umar, ya kawo wannan asar din na Anas. Anas ya ce yana sallama guda shi ma, assalamu alaikum, sai dai anashi ya kara da wa rahmatullah. Sannan Ibn Munzir har yanzu a cikin Al'ausat shi ma ya kawo wannan asar din a juz'i na 3, shafi 222, kuma ya ce wa isnaduhu sahihun, isnadin yana da kyau, wato isnadi ne sahihi. Hakanan Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Alqasim ya samo daga Aisha radiyallahu anha, annaha kanat tusallimu taslimatan wahidatan qubalata wajhiha, assalamu alaikum. Aisha da ta rayu da Ma'aiki alaihi salatu wasalam a matsayin mata, ya kwana ɗakin ta, ita ma bata san sau nawa ba. Ta ga sallan shi, ta ji yadda yake karatu, ta ga abubuwa duka na ibadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ga yana sallama ɗaya, don haka ita ma tana yi. Da haka wannan hadisi yana cikin Sahih Ibn Khuzaima. Haka nan Ibn al-Munzir shi ma ya kawo, haka nan Baihaqi, duka sun kawo shi bi isnadin sahihin, da ingantaccen isnadi. Sannan gaba na uku, an samu ijma'in malamai bayan aikin sahabbai radiyallahu anhu.
Ibn Rajab, wato idan ka duba cikin Fathul Bari na Ibn Rajab a juz'i na 7, shafi 373 zuwa da 74, wato yana cewa, wato as-sahabatu radiyallahu anhum qad kana minhum man yusallimu taslimatayn wa minhum man yusallimu taslimatan wahidatan. Cikin sahabbai akwai mai sallama biyu, akwai mai sallama guda. Walam yunkir ha'ula'i ala ha'ula, waɗannan ba su yi inkari wa waɗannan ba. Sannan sai ce fadalla ala annahum aw qad ruwiya, bal qad ruwiya an jama'atin minhum at-taslimatani wat-taslimatu wahida. Wato ya ce bari ma an rawaito daga jama'a daga sahabbai sallama biyu da sallama guda, bayan gashi suna yi kuma an rawaito daga gare su. Sai ce fadalla ala annahum kanu yaf'aluna ahyanan hadha wa ahyanan hadha. Yace wannan ya nuna cewa wani lokacin sahabbai suna yin wannan sallama biyu, wani lokacin suna yin wannan sallama guda. Wa hadha ijma'un minhum ala anna al-wahidata takfi. Yace wannan yake nuni akan cewa sallama guda ɗaya ta wadatar. Ka je ka duba cikin Fathul Bari na Ibn Rajab. Sannan bayan haka nan, waɗanda suka zo bayan sahabbai su ma sun yi ijma'i akan sallama guda ta yi, tana fitar da mutum daga sallah, ta wadatar da shi. Shine aikin da aka yi ijma'i a kai. In ka duba cikin At-Tamhid na Ibn Abdul Barri, yana cewa alqawlu indi fi at-taslimati al-wahida wa fi at-taslimatayn anna dhalika kulluhu sahihun. Wato abin da zan ce ni, sallama ɗaya da sallama biyu duka wannan ya inganta, bi naqli man la yajuzu alaihim as-sahwu wala al-ghalatu fi mithli dhalik, saboda wato an samu naƙaltowa daga mutanen da bai halatta a ce sun yi sahau, a rafkanuwa suke yin haka nan ko bisa kuskure. Ma'amulun bihi amalan mustafidan bil Hijazi at-taslimatun wahida, aiki ne wanda ya malala a Hijaz, shi ya karaɗe ko ina sallama da yake. Wa bil Iraqi at-taslimatani, a Iraqi kuma ana sallama biyu. Wa hadha mimma yasihu fihi al-ihtijaj bil amali, wanda yana daga cikin abin da ya inganta a kafa hujja da shi dan aiki, litawatirin naqli kafatan an kafatin fi dhalik, saboda kafatan ya nakalto daga kafatani, jama'a jama'a. Wa kullu ja'izin hasanun la yajuzu an yakuna illa tawqifan mimman yajibu at-taslimu lahu shar'u ad-din. Duk irin wannan abu da aka ce ya halatta, abu ne mai kyau, to baya halatta a ce wani ne ya faɗa da ra'ayinsa. A'a, dole ne a tsaya akan wanda ya wajaba a miƙa masa wuya a shari'a na addini, shine manzo Allah sallallahu. Ma'ana Ibn Abdul Barr yana ishara da cewa wannan ba wai ra'ayi ba ne nasu, a aiki ne na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sannan Ibn al-Munzir a cikin Al-Ishrafu ala Madahib al-Ulama, juz'i na 2, shafi na 47, yana cewa ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli al-ilmi ala anna salata man iktasara ala taslimatin wahidatin ja'izun. Yace duk wanda muke kiyaye karatu daga gare shi daga cikin ma'abota ilimi sun yi ijma'i akan cewa sallan wanda ya takaita da sallama ɗaya ja'izun, yayi. Sannan Almawardi, in ka duba cikin Alhawil Kabir fi fiqh mazhab al-Imam Shafi'i, juz'i na 2, shafi 146, ya ce alwajibu minhuma taslimatun wahidatun la yukhtalafu fiha. Wajibi ita ce sallama guda, ba a saɓani akan wannan. Haka in ka duba Sharhun Nawawi ala Muslim, wato sharhin da Imamu Nawawi ya yawa Sahihu Muslim, juz'i na 5, shafi 115, Imamu Nawawi yana cewa ajma'al ulama'u alladhina yu'taddu bihim ala annahu la yajibu illa taslimatun wahida. Yace malamai da ake dogaro da su sun yi ijma'i cewa ba abin da ya wajaba akan mai sallah sai sallama guda. To idan malamai da ake dogaro da su sun yi ittifaki akan wannan, dan Malam Idris Abdulaziz bai yarda da shi ba, shine sai zai mai da sallama ɗayan ba addini ba? Rashin yardansa ba zai cuci sallama ɗaya da komai ba, kamar ma ba san yana yi ba. Saboda haka muna yi ne don sauran al'umma da ta yi a bugi kwakwalwansu, dole su ji cewa akwai hujjojin sallama guda ingantattu.
Daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, ijma'in sahabbai, ijma'in almajiransu, ga maganganun manya-manyan malamai na mazhabobi. Sannan Imamul Qurtubi, wato za ga yana cewa, wato Ahmad bin Nasr Ad-Dawudi Al-Asdi Al-Umawi yana cewa wa ajma al-ulama wa ala anna man sallama wahidatan faqad tamma as-salatu. Malamai sun yi ijma'i cewa duk wanda ya sallama guda sallansa ta yi. To kaji kai Malam Idris, ina tsammani dai kam, kai ba ma tsammani ba wallahi, wane Malam Idris da Imamun Nawawi, wane Malam Idris da Addawudi, wane Malam Idris da wane ne wane cikin manyan malaman nan, wane ne ma shi da ko larabci ma yana ba shi wahala. Ya yi jami'a, ya yi digiri a Madina, amma yadda ka san wato bai taɓa zuwa ajin larabci ba, yana karanta larabci suna ta kokowa da shi. To wannan ma mai sauƙi ne ma. Akwai wanda sun iya karatun littattafai, amma dai larabci yana ba su wahala, mun sani, musamman sun yi karatun zauri da sauransu. Amma dai wanda ya je jami'a kan irin ta Madina ma, ya kamata a ce larabcin ya yi kyau. Za ka ga mutum ya je ya karanta Arabic ne a jami'a daga cikin jami'o'in Najeriya, sai ka larabcinsa yana da kyau, yana nan yana da kyau. Akwai wanda wani matashi dan uwa daga cikin jihar Kebbi, daga jihar Kebbi, da ina kallon ƙoƙarin sa ainu, kuma ina kyautata zaton bai ma je Madina ba, amma karatunsa mai kyau, ya rubuce rubuce littattafai kuma wanda Malam Idris baya iya irin wannan. Saboda haka ba wai ma zuwa Madina shine karatu ba, a tsaya a yi din shi din ne. To saboda haka ko Malam Idris ya yadda ko bai yadda ba, addinin Allah yi za a yi, kuma ba sai yadda yake so ba, yadda yake rubuce haka za a yi. Saboda haka ko ka yarda da sallama ɗaya ko baka yarda da ita ba, shi zai hana ta zama addini ba. Allah ya sa mu dace. Sannan abu na gaba na biyu a gurguje, duk ba na son wuce minti 30, yasa nake yin a gurguje.
To yacce aka sa kyautar kuɗi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan aka ji daga bakin babban malamin Izala akan abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake tuhumar su da su. Sannan an ji duk ƙarin bayani da sauran abubuwa da shi wannan shehin malamin Izala ya faɗa. To tare da fatan Dr. Idris za ka amsa wannan muƙabala, ko da ma ba za a ba da ko sisi ba, ba don komai ba don ka fito ka nuna wa duniya cewa lallai maganganunka suna kan gaskiya akan abin da ka tuhumi su ƙungiyar Izala Jos ɗin nan. Ya kamata a ce Dr. Idris Dutsen Tanshi ya amsa gayyatar wannan muƙabala, kuma ba tare da wai sai ya zaɓa ya ce da wane da wane zai zauna ba. Tunda dai gaskiya yake so ya nuna wa mutane, kamata ya dakta ka fito ka zauna muƙabala, amma da sharaɗi dai duk wanda suka ce turo da sharaɗin cewa shi zai zauna da kai, to su tabbatar da cewa idan kai nasara a kansa, ka yi nasara a kansu ne, tunda su kansu ba za su yarda da su turo wanda yake jigari-jigari ba, dole su turo mai ƙwari saboda kada su sha kunya. To kaga wannan shine babi na gaskiya. Dakta, kai ƙoƙari ka daure ka amsa muƙabalar, kada ka ce wai kai sai da wane da wane za ka zauna, tunda ka ce kana so ka nuna mutane gaskiya ne. Allah ya kyauta. Tare da fatan muna jira mu ga ranar wannan muƙabala, mu ga yacce za ta kasance. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.